To hakika wannan gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta samar wa Najeriya ingantacce da dawwammamen tsari. Ɗaya daga cikin matakan da suke ƙoƙarin ɗauka shine na ganin cewa an buɗe rumbunan abinci na gwamnati sun fito sun shiga cikin kasuwa su ma, don a rage wannan farashi, a karya farashin abin nan ɗin a yanzu a matsayin dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya sanya akan harkar abinci.
Halin tsadar rayuwa bayan tashin goron zabin kayan masarufi da waɗansu 'yan Najeriya ke fuskanta ya sa har an fara samun waɗansu na fita zanga-zanga, musamman ma a birnin Minna na jihar Neja da kuma wata zanga-zanga a birnin Kano. Kan haka ne DW Hausa ta samu tattaunawa ta musamman da Malama Rahama Abdulmajid, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin yaɗa labarai, domin sanin irin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka na kawo ƙarshen wannan matsin rayuwa. Ga yadda zantawar ta kasance.
Eh, lallai ba ma wai wasu 'yan Najeriya ne suke cikin matsin rayuwa ba. Najeriya ce ta sami kanta a ɗan cikin wani hali na ɗan birkicewan tattalin arziki sakamakon wasu sauye-sauye wanda ake fatan a yi don ganin cewa tattalin arziki mai ɗorewa ya samu. To ka san a duk lokacin da ake neman lafiya mai ɗorewa akan sami zafin ciwo da raɗaɗi, wanda yana daga cikin dalilan da 'yan Najeriya suke ganin sauyi mai tsanani a yanzu. Kuma muna fatan ba wani abu ba ne da zai daɗe ba, za a ga canji, dawwammamen canji muke so a gani.
Menene ya bambanta tsare-tsaren da gwamnatoci ke cewa suna ɗauka don sauƙaƙa rayuwa da wannan na gwamnatin shugaba Tinubu?
Ba wai irin wanda aka yi ta gani a baya ba, ƙasa zai zamanto kaman za ta ci bashi ne ta ba wa mutanen ta su yi walwala saboda dai kawai su yabi gwamnati su ce lallai ana ganin walwala, in ya so 'ya'ya da jikoki nan gaba su ma rasa ƙasar da za su yi takama da ita. To hakika wannan gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta samar wa Najeriya ingantacce da dawwammamen tsari na tattalin arziki mai ɗorewa. Wannan ne ya kawo wasu matsa-matsan lamba a cikin wasu shirye-shiryen gwamnati.
To Malama Rahama Abdulmajid, nan da wani lokaci talakawa za su tsammaci wannan sauyi na tsadar rayuwa?
Kamar yadda na faɗa, in Allah ya yarda ba za a daɗe ba za a ga canji. To amma duk da haka ɓangaren wannan raɗaɗi da ake ciki, musamman ɓangaren tashin farashin kaya da kuma faɗuwar darajar naira, wanda kusan a ce shine Ummul haba'isu na wannan, gwamnati na ɗaukan matakai na gaggawa. Kusan in ce maka ba dare ba rana a jami'an gwamnati suna ɗauki ba daɗi da wannan yanayin wajen ganin cewa sun canja shi. Ba kuma wai suna so, abin da yasa ake ganin canjin kamar mai jan kafa ne, ba a so a yi canji na tsakanin yau da gobe ne kawai, ana so a yi canji ne wanda zai tabbata. Wani a matsayin wani kwamiti na gaugawa da shugaban ƙasa ya sanya don ganin cewa an magance wannan abin ba tare da 'yan ƙasa sun ci gaba da abubuwa sun ci gaba da ta'azzara ba.
Waɗanne ne matakan da shugaban ƙasar kike cewa ya ɗauka na gaggawa?
Ɗaya daga cikin matakan da suke ƙoƙarin ɗauka shine na ganin cewa an buɗe rumbunan abinci na gwamnati sun fito sun shiga cikin kasuwa su ma, don a rage wannan farashi, a karya farashin abin nan ɗin a yanzu a matsayin dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya sanya akan harkar abinci. Domin abin da yake ƙasa shine Najeriya ba wai ba ta da abinci ba ne, tana da abinci, amma wasu na amfani da wannan damar wajen ɓoye abincin ganin cewa zai yi tsada. Wannan salo ne na 'yan kasuwa da aka san su. To gwamnati tana so ta fitar da nata daga rumbunta wanda takan ajiye saboda ko ta kwana, a kuma dan a samu a karya wannan farashi abinci ya sauko, musamman ma a yanzu da muke dusan azumi. Sannan gwamnati na ƙoƙarin samar da wata yarjejeniya tsakaninsu da manya-manyan kamfanonin sarrafa kayan abinci da suke ƙasa wajen ganin cewa su ma sun yi tasiri wajen bayar da abincin a farashin da ya kamata ya zamanto an yi kwantarolinsa. Kazalika akwai ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnonin jihohi, musamman ma masu samar da abinci, wajen ganin cewa su ma gwamnonin sun yi wani abu daga cikin jihohinsu da kuma yin taruka da 'yan kasuwa wajen ganin cewa an magance wannan abin. Ina mai tabbatar maka insha Allahu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a fara ganin sauyi.
Kuma shi shugaban ƙasa ɗin, kamar yadda muka sani, jiya ya dawo Najeriya cikin gaugawa, kuma babu abin da yake ƙoƙarin sa ido akai wajen ganin cewa 'yan Najeriya sun fita daga cikin wannan yanayin.
Wani lokaci za a ce ku 'yan jam'iyyar APC ko kuma ku da ke riƙe da mukamin gwamnati za ku yi kalamai domin ku shafa ma mutane mai a baki. Wani tabbaci zaki ba 'yan Najeriya cewa waɗannan kalaman da kike ba shafa mai ba ne a baki, da gaske ne?
A to, hakika ba wai muna ƙoƙarin mu shafa wa 'yan ƙasa zuma a baki ba ne. Abin da muke ƙoƙarin mu samar shine 'yan ƙasa za su iya bibiyan wannan labaran su tabbatar da shi ta wasu kafofi waɗanda ma ba na gwamnati ba. Misali, mu idan muna magana ne ta ɓangaren gwamnati, to 'yan ƙasa za su iya bibiya inda za su tabbatar da cewa a yanzu haka da nake maka magana, kwamiti na gaugawa na musamman wanda shugaban ƙasa ya kafa. So ba wai magana ne ake yi na roman baka ba, a'a, magana ake yi akan lallai abin ya dami shi shugaban ƙasa, kuma ya ba da umarni cewa a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa an sa doka kan wannan tsadar abinci da tashin hauhawar farashi da ake fama da shi. Babban abin da muke so mu sani shine tun kafin gwamnatin nan ta hau a fara ganin wannan tsadar, mun san cewa ɗaya daga cikin ajandodin shugaban ƙasa shine saka kafar wando ɗaya da tsadar abinci a Najeriya. Wato yana so ya yaƙi yunwa yadda ta kamata.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.